Sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ne wa jama'a barka da sallah. Kowa kamar yadda ya sani shine an tafi hutu, an yi azumin Ramadana, an samu malamai masu tsoron Allah, masu daraja da mutunci da yawa sun yi faɗakarwa a cikin wannan wata. To sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Akwai wani malami ana ce masa Barista Ishaq Adam, ya bani mamaki ƙwarai da gaske. A cikin gaba ɗaya karatuttukansa na wannan wata na azumin Ramadana da ya wuce, ya shafa wannan watan yana ƙoƙarin sai ya wanke tsohon gwamnan Kano Ganduje, ya kuma nuna cewar ai duk abubuwan ma da ake zarginsa da su a lokacin da yake gwamna ba gaskiya ba ne, kuma yana ƙoƙarin ya nuna ita wannan gwamnatin ta Kwankwasiyya duk abin da ake zargin gwamnatin Ganduje da shi ita ma tana ciki. To na yi mamaki matuƙa ƙwarai da gaske a ce wanda yake kiran kansa malami, kuma ba wannan ce tafi ban ciwo ba, kullum danganta kansa da ire-irensa da magana addini. A cikin maganganun da ya faɗa cewar tun da ake gwamnatoci a jihar Kano, gwamnatoci guda biyu su ne gwamnatocin da suka fi kowace gwamnati ba da gudunmawa ta fuskar addini. Ya yi mentioning ɗin gwamnatin Ibrahim Shekarau, kuma ya yi mentioning ɗin gwamnatin Ganduje. To sai dai kuma a cikin maganganun nasa an samu tanakudi, abin da Turawa suke kira contradiction. Idan ka kalli maganganun wannan mutumin gabaki ɗayansu, za ka gane cewar ya zama cikakken ɗan siyasa, kuma ɗan siyasar ma irin masu ƙarancin manufa ta fuskar siyasa, domin ba gaskiya yake faɗa ba. Shi a kankin kansa ya san ba gaskiya yake faɗa ba. Abinda na ce an samu tanakudi a duka maganganun da ya na farko, kaga a cikin zancensa ya ce gwamnan Kano wanda ya tafi Ganduje yana da farin jini, ya yi abin da ya kamata, ɓata shi aka yi. Da ya tashi buga misali sai ya ce akwai faifan bidiyon Dala da aka ci amanarsa, aka ɗauki bidiyonsa aka yaɗa, aka ɓata masa suna. Har ma yi da'awar cewar ba shi kaɗai ba ne yake karɓar irin wayannan abubuwan, duka gwamnoni suna karɓa. Duk da wannan magana ce ta ɓangaren shari'a wanda suka shafi mai ba gwamna, masu ba gwamna shawara a ɓangaren shari'a, su ne kamata su zo su ɗau mataki wanda ya dace domin kare mutuncin gwamna, domin mu gwamnanmu ba mu san shi da irin wannan ba, ba shi da alaƙa da irin wannan. Amma shi Barista Ishaq Adam in yana da hujja da take nuna mai girma gwamna Injiniya Abba yana karɓar irin abin da Ganduje yake karɓa, ya kamata su ɓangaren shari'a su ɗau mataki a kansa, in ya so sai ya kare kansa a kotu. Amma abin da nake faɗa, ya faɗi maganganu da yawa, ya warware kansa cewar waɗannan gwamnatoci su ne suke son addini. Shi gwamna Ibrahim Shekarau ya ce a lokacinsa an ba Hizba dama, an sai mata motoci, an ba ta kuɗaɗe. To abin da nake so shi wannan mutumin ya gane shi ne, wai su wane ne mutanen addini ne, kuma menene kishin addini? Abin da yake ɗauka su ire-irensu in an ce wai addini da su ake, yana bani mamaki matuƙa ƙwarai da gaske. Ya je ya duba abin da masana suka ce. Idan ana neman mutane masu addini, masana suka ce ba a masallaci ake neman su ba. Wani masani yana cewa la tabhasu an akhlaqir rijali fil masajid. Idan kana neman nagartattun mutane, kana neman ɗabi'o'i na nagartattun mutane, kar ka tafi masallaci neman su. Wasahati zikiri, kar ka tafi halƙoƙin da ake zikiri ka ce nan kake neman su. Wa mayadinil ibadati, kai duk wasu wurare na ibada ma ba nan ake samo mazaje nagartattu mutanen kirki ba, nan zaka je ka samu su. Yace bal bahasu anha inda maqati'il huquqi. Idan kana neman mutanen kirki, ka je wurare da haƙoƙin jama'a suke gittawa, ka gaya suke mu'amala da haƙoƙin jama'a, nan za ka gane mutum mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba.
Akramakallahu, ba katse ka ne ba, amma shi ma ai ba waɗannan gurare ya tafi ba. Ina ga gurin siyasa, gurin 'yan siyasa ya zo.
Ai shi kullum magana addini yake, an taimaki masu addini, su kenan da sun koma ba su da aiki sai zama a masallaci da sauransu. Shi yasa a ina masu addini suke? Wannan masanan suka ce ba a masallaci suke ba. Ka neme su, unzuruha inda tawzi'il miras. Idan ana maganar gadon marayu ya shigo hannun mutane, mutanen da in sun anshi gadon marayu suke ba marayu haƙƙinsu yadda Allah ya ce, waɗannan an ce ka samu rijaluddin, waɗannan su ne. Sannan ya ci gaba da cewa ibhasu anha indal bai'i wash shara'i, ka tafi kasuwa. Duk mutumin da yake siye da siyarwa ya riƙe amana a wajen siye da siyarwa ba tare da ci da ceto ko kuma ba tare da zaluncin wanda zai sai kaya a hannunsa ba ko wanda zai siyarwa. Wannan an ce ka nuna mutum nagartacce, ka lissafa da shi. Sannan aka ce raqibuha indal husumat. Duk ɗan adam dole yana da zuciya kuma yana da farin ciki, wata yana da damuwa.
To ka je ka duba wani mutum ne wanda ko da ransa ya ɓaci yayin husuma yake yin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ba wanda idan husuma ta tashi ba sai yayi ta'addanci. To duk lokacin da ran mutum ya ɓaci, irin yadda yake reaction shi zai nuna maka shin shi wannan mutumin mutumin kirki ne shi koko ba mutumin kirki ba ne ba. Amma ba magana ka zo ka laɓe a masallaci kawai ka ce dan kai kana masallaci saboda haka an faranta maka shine an faranta wa mutanen addini. Sannan abin da nake so mutane su fahimta, ko shi wannan barisan ya gane, ya yi maganganu da su ci karo da juna a cikin maganganunsa. Yanzu maganar cewar an ba wa Hizba kuɗi da motoci a zamanin Malam Ibrahim Shekarau, wani legacy Hizba ta bari ƙarƙashin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau? Mu ɗin dai gwamnatin Kwankwasiyyar da baya so, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sanda yake gwamna shi ya gina ma hukumar gabaki ɗayanta, shi ya mata duk abin da za a yi mata na dokoki da gata da sauransu, har ma Ibrahim Shekarau ɗin ya zo ya tarar. Shi ne ya zo ya auren zawarawa. A zamaninsa aka kafa kwamiti na sulhu tsakanin 'ya'ya da iyayensu, ba ma maganar miji da mata ba kawai. In an tambaye ka wani legacy Hizba ta bari a zamanin Malam Ibrahim Shekarau, wannan mutum ba zai iya gaya maka ba. Ka ga ma'ana su kawai legacy a wajensu wane ne zai ba su kuɗi, don da ya tashi magana kawai cewa an ba da kuɗi sannan kuma an ba da motoci. Wannan ba taimakon addini ba ne ba, taimakon addini mai Hizba ta a ƙasa. Sannan maganarsa ta cewar zamanin Malam Ibrahim gwamnatin Ganduje ita kuma yana musuluntar da maguzawa, shi bai san me a ƙarƙashin wannan Ganduje Foundation din na yawo ƙauyuka a musuluntar da maguzawa ba. Lokacin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamna, Ganduje na mataimakin gwamna, ina cikin kwamitin dawa, na san abin da ake yi. Siyasa ce tsagwaranta, ba aikin Allah ba ne ba wannan foundation ɗin take yi. Magana ce ta kawai ya za a nemo wa gwamna, tsohon gwamnan Kano Ganduje farin jini da sunan addini, amma hakikanin aikin a ƙasa duk labari ne, shi bai san me ake ba. Sannan a ciki shi Barista Ishaq ya kafa hujja da cewar Gwamna Ganduje lokacin yana gwamna, saboda kishin addininsa ya kama wani malami da ake zarginsa da batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka su a wajensu yin wannan yi wa addini hidima ne ko kuma kishin addini ne. Babu shakka ba a wajensa ba, duk musulmi mai la ilaha illallahu zai ji farin ciki idan an zargi wani mutum da yi wa annabi batanci, gwamnati ta shiga cikin wannan abin ta yi hukunci, duk musulmi na ƙwarai zai ji daɗi. Amma abin tambayar a nan, inda na gaya muku an samu contradiction, ma'ana kullawa da kwancewa a cikin maganganunsa. Shin shi barista da gaske suna goyon bayan a hukunta mutumin da aka zarga da yi wa annabi ɓatanci a hukumance a hukunta shi, koko a aikace ba sa goyon baya? Ni zan iya cewa su barista an zargi wani mutum da yi wa annabi ɓatanci a Bauchi, su barista suka shiga suka yi ruwa suka yi makarbiya, suka fito a mambaransu a masallatansu suka ce ba su yadda a hukunta shi ba. Hatta muƙabalar da ya mentioning a cikin bidiyonsa na cewar Ganduje ya shirya muƙabala a Kano, an shirya irin wannan muƙabala a garin Bauchi, kuma shi ma the same case ne, ana zargin wannan mutumin, ana tuhumarsa da ɓatanci da annabi, suka ce ita kanta muƙabalar a can Bauchin ba su yadda a yi ta ba. To abin tambayar a nan, idan wannan dalilin da Ganduje ya shirya muƙabala a Kano ya kuma ɗau mataki akan wanda ake zargi shi ne yasa kuka danganta Ganduje da kishin addini fiye da gwamnatin Kwankwasiya, me yasa kuka hana Ƙauran Bauchi Bala, gwamnan Bauchi, ɗaukar mataki irin wanda Ganduje ya ɗauka, idan da gaske kake yi maganar da kake faɗa kishin addinin ce ta kai ku har kuke ƙaunar Ganduje a yanzu?
Kuma wani ba zai ce ko bincike suka yi suka ga abin da bambanci tsakanin
Abin da nake so, wannan ba shine issue ba. Duk mai hankali, ko mutum bai je makaranta ba, ya san barista tataccen ɗan siyasa ne, goyon bayan Ganduje yake. Kuma bari in gaya masa, ba shi da sabulin da zai iya wanke Ganduje a idan al'ummar jihar Kano. Bari in ƙara fito da abin fili cewar gaba ɗaya maganganunsa tufka da warwara ne. Kafin a yanke hukuncin Supreme Court, ya ce shi lauya ne, ya ce wannan case ɗin na tsakanin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da Ganduje, duk mutumin da yake da ilimin shari'a in ya bibiyi wannan case ɗin ya san cewar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓe ba. Ma'ana shari'ar da appeal ta yi ko shari'ar da tribunal ta yi na kwashe mana ƙuri'u, adalci aka yi, daidai aka yi. Kaga yana so ya gaya duniya cewar ba mu ci zaɓe ba, wannan ƙuri'un na boge ne muka zuba. Sai ga shi yanzu kuma kwanan nan a cikin azumi yana a cikin wa'azinsa yana cewar an ɓata Ganduje a idon al'ummar jihar Kano. To wai ita Gandujiyar nan kala nawa ce?
Shin waccan Gandujiyar da kace tana da farin jini har ta ci zaɓe, mun kwashe mun mata arin gizon ƙuri'u 160,000 da wani abu da kotu ta kwashe, kace an yi adalci? Kaga ka gamsu kenan Gandujiya tana da farin jini, ita ta ci zaɓe, a ringizo muka yi mata. Yanzu kuma ka zo da azumi kace Gwamna Ganduje mutumin kirki ne, ɓatanci aka kawai aka yi mai sharri aka ɓata shi a Kano. Ashe kai ka san a ɓace ki a idan al'ummar jihar Kano, ashe kana da yaƙinin ba su zaɓe shi ba, domin da sun zaɓe shi da ba za ka fito ka ce an ɓata shi a idan al'ummar jihar Kano ba. Kaga ashe waccan shaidar da ka bayar ta cewar kwashe mana ƙuri'u ko kuma shari'ar da aka yi mana daidai ne, ashe kana sana kai ka san ba daidai ba ne. Ina so ne amfani da wannan dama na gaya wa barista da ire-irensa, idan za su shiga siyasa kawai kai tsaye su shigo siyasa. Yau a wayi gari malami a cikin masallaci ya zo yana yaban gwamnatin da ba ma 'yan Kano ba, ba 'yan Arewa ba, duk Najeriya waɗanda ba sa jin Hausa ma suna zargin gwamnatin Ganduje da cin hanci da rashawa. Kuma cin hanci da rashawan nan Allah ne ya haramta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine wa mai ba da cin hanci da wanda aka bawa. Maimakon ku yi wa'azi ku faɗi gaskiyar wannan magana, sai kuka ja bakin ku kuka yi shiru. Yau kai ne kake ƙoƙarin ka ci karo da faɗakarwar manzon Allah, ka goyi bayan wanda aka kama kirikiri ga bidiyo nan ana kallonsa, ana zargin sa yana karɓar cin hanci da rashawa. Amma ka kafa hadisi da cewa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Kuna kira da a rufa wa Ganduje asiri, wanda suka yi bidiyo ba su kyauta ba. Amma abin tambayar, idan mai rauni ya laifi, ko kuke zuwa cikin masallatanku ku zage shi, ku kira shi fajiri, ku kira shi fasiki, ku kira shi mutumin banza, ku kira shi makiyin addini. Laifinsa shi bai da mulki ko kuma bai da kuɗin da zai baku.
Ya ce fa abin da Ganduje ya karɓa sunna ce da duk masu mulki.
Na gaya maka, masu ba wa gwamna shawara ko mataimakan gwamna a ɓangaren shari'a, mu dai a nan Kano muna ba su shawara su ɗau matakin shari'a a kan Barista Ishaq Adam. Mu gwamnanmu mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf baya karɓar naira ɗaya da sunan kickback. Idan kuma Barista Ishaq Adam yana da wata hujja da zai yi gabatarwa da al'umma cewar gwamnan Kano Injiniya Abba yana karɓar irin abin da Ganduje yake karɓa, ya kamata a haɗu da shi a gaban kuliya. Mu kuma ta ɓangaren mu, a matsayina na mai ba gwamna shawara akan harkar addinai, ba za mu zuba ido a dinga yin kalamai na tunziri da sunan addini a wannan jihar. Abin da aka yi a baya lokacin Malam Ibrahim Shekarau, aka yi sare-sare tsakanin mabambanta aƙida, musulmai masu la ilaha illallahu su sari junansu, su kafirta junansu, su jajjefi junansu da duwatsu. Mai girma Kwankwaso da ya zo gwamnati 11 zuwa 15 sai da ya maganin wannan matsalar. Amma duk da haka gwamnatin Kwankwasiya ba ta kishin addini. Mai girma gwamna Injiniya Abba aka zo aka ci mutuncinsa tun kafin zaɓe. Bayan an ci zaɓen, mai girma gwamna ya yi koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya gani a cikin azumin nan. Ya gayyato mutanen da su ne suka yaƙe shi, har ya fito yana kiran Malam Lawan Triumph yana cewa bai ma ji daɗi da bai gan shi ya zo shan ruwa ba. Wannan abu ne duk mai imani, mai hankali, mai mutunci zai ɗaga hannu yau mai girma gwamna jinjina domin koyiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka yi fatahu Makka, kowa ya san waye Abu Sufyan. Abu Sufyan lokacin da za a yi mitin na ya za a kashe manzon Allah, shine jagoran zaman da aka yi a Darun Nadwa na ya za a kashe annabi. Bayan manzon Allah ya yi hijira ma da kafin ya hijira, irin waƙoƙi na cin mutunci da Abu Sufyan ya yi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har ta kai manzon Allah ya tara sahabbansa a masallaci ya ce gashi caye ma Allahumma innahum hajani wa inni la aqulu shi'ra fahjihi anni. Ubangiji yayi mun zambo, ya kai ƙara Abu Sufyan, Allahumma innahu hajani wa inni la aqulu shi'ra fahjihi anni. Ya zambace ni, ni kuma bana waƙa balantana rama, Allah ka rama mu. Sahabban annabi suka ce ban izini in ɗau fansa, a ciki akwai Abdullahi ɗan Rawaha. Manzo Allah ya ce ba za ka iya ba. Har aka zo kan Hassanu, Hassanu ya ce ban izini in rama. Sai da Hassanu, annabi ya ce to kai za ka iya. Ya sauka daga kujerar da yake zaune ya ce zo ka hau ka zauna. Ya zauna ya ragargaje shi. Sannan aka zo yaƙin da aka kashe wa annabi manya-manyan sahabbansa, sai ga Abu Sufyan ya zo yana cewa ina Muhammadu yake. Sahabbai da suka yi ragowa za su ba shi amsa, annabi ya ce kar ku yi mai magana, ku ƙyale shi. Ina Abubakar, ina Umar, ya ce duk kar ku yi masa magana.
Sai ya shiga yana cewa inna lana Uzza wa la Uzza lakum, mu muna da ubangiji Uzza, ku kuma ba ku da Uzza. Anan Annabi ya ce to ku bashi amsa. Sahabbai suka ce me za mu ce masa ya Rasulullah? Ya ce ku ce masa Allahu maulana wa la maula lakum. Wannan Abu Sufyanin fa da suka yi haka da manzon Allah, amma ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi fatahu Makka, caye man dakhala masjida fa huwa amin, wanda ya gudu ya shiga masallaci ku ƙyale shi, kar ku yi masa komai. Wa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, sannan wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shi ma kar ku taba shi, ku ƙyale shi. Ku duba kyakkyawar siyasa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.